Sunana Ɗahir Muhammad.
Wani irin
Wurin sana'a ka da sana'a da kake yi?
Ina nan Zuba Fanteka, ƙarƙashin Gwagwalada Area Council, Abuja. Ina harkar scrap ne, tsofin ƙarafa da su batira, ƙarfe, general scrap dai, ba ma dai abu ɗaya ba, duk abin da ya zama scrap to ni shine sana'ana. Ita nake yi, ta nake ci, nake sha, har nake taimaka ma wasu da ita, har Allah ya hore mu na yi aikin haji, kuma ina da gida wanda nake nawa ne, ina zaune a ciki da iyalaina. Kuma yanzu akalla ina da shekara 35 cikin wannan harka, kuma alhamdulillahi mun ci ribata, mun koyar da wasu sun amfana, kuma mu muna amfana da ita, kuma da ita muke alfahari. Da lokacin da muka dawo wannan kasuwa, yau muna da shekara kusan 30 kenan a nan kasuwa, ina jin kuma mun kai da ɗaya ma lokacin da aka bamu wannan kasuwa. Cikin wurin yana daji, minista ya ce mu dawo, muna ganin kamar abin nan, na ce a'a, muka ce mu kare, ya ce mu dai karɓa, kuma muka karɓa. Insha Allah ga mun ga alfanun abu, gashi mun karu da abin, kuma muna karuwa, wasu ma suna karuwa. To gaskiya mun gode Allah. Kuma Abuja sun ba mu haɗin kai 100%. Ministocin da duk aka yi har yanzu, duk demolition da ake, mu dai Allah da ikonsa ba su shafe mu ba. Sun ba mu haɗin kai, mu ma mun ba su haɗin kai. Duk abin da ya shafi na doka muna kiyayewa, abin da ya shafi revenue da sauransu muna biya. Duk shekara in suka zo za su ce kaza ne revenue, ground rent, duk abin da ya kama muna biya, dokokinsu kuma muna bi. To insha Allah mun samu zama lafiya da FCDA da kuma ita Gwagwalada Area Council da ma Emirate Council na Zuba. To ba mu da matsala da su, alhamdulillah. Gaskiya mun gode Allah, insha Allah.
Ya kake ganin sana'ar nan a da da yanzu?
Akwai bambanci, akwai bambanci sosai. Mu mun samu bambanci, akwai bambanci. Da lokacin da muna nan, ai mu biyu ne, daga ni sai Alhaji na makaɗin nan. Duk sauran wannan yaran daga baya suka zo. Daga ni sai Alhaji mu muke da shaguna nan. Duk a hankali wannan yaran suna zuwa, muna haƙuri da su, suna zuwa har wurin ya zama ga mu ne ma da tijai, sai mu za mu ba da tarihin yadda aka kawo mu nan. Yanzu dai mu da muka zo nan, ina jin duka ba mu wuce mu biyar ba yanzu wanda aka zo da sunan kasuwa. Kwata-kwata mu muka rage a raye, wasu sun mutu, wasu sun bar kasuwa, wasu sun tsufa. To haka muke yanzu. Gaskiya alhamdulillah an samu canji fiye da da, tunda a da mun tara karfen ma ba a saya, sai dai mu zubar. To har Allah ya sa India suka zo da China suke karɓar wannan kayan daga Lagos. A jarida ma muka gani muka fara kaiwa. A jarida muka karanta muka sun buɗe a Lagos, Ikorodu. Muka fara kai kayan nan, ana kaiwa, ana kaiwa, ana kaiwa, har yanzu ga sun biyo mu Abuja, sun buɗe factory factory inda muke sauke kaya din. To ba matsala yanzu gaskiya.
Alhaji, duba da irin tasiri da mahimmancin wannan sana'a, wanda za ka yi kira da masu tasowa da masu shiga cikin wannan sana'a, musamman matasa?
Yau wato wanda suke matasawa su tsaya su bi doka. Don zaman ka lafiya a wannan sana'a ta muka kiyaye abinda duk gwamnati ta hana, to ka kiyaye. In baka kiyaye ba to zaka samu matsala. Don kaga akwai ɓata gari cikin mu, Allah ya sani, su suke ja mana su ɓata suna, ce yan gwangwan sun yi kaza, sun je sun ɗebi kaza, sun ɗebi kaza. To mu dai jan hankali da muke musu, kiyaye, a bi doka don a zauna lafiya. Duk wanda ya taka gwamnati to gwamnati za ta taka, don tafi ƙarfinsa kowa ya shi. To mu abin da muke kira gare su kenan na baya masu zuwa, tunda mu al'amarin mu yayi nisa. Alhamdulillah mun ci, kuma na baya muna fatan su ma su bi dokoki kamar yadda mu ma muka bi aka zauna lafiya. Yawwa, alhamdulillah.
Ga mai son mu'amala da kai, za ka iya faɗan lambar wayarka da address ɗinka, ko da wani ya kalli shirin nan yana son ya mu'amala?
Eh, zan iya bayarwa. Lambar waya ta kamar haka.
Address.
Address, to a nan da ya Zuba nake kasuwanci, amma ina zaune a Kaduna Road, ƙarƙashin Suleja Area Council, Gwagwalada, Suleja Local Government ne, Niger State. To a can nake zaune.
In mai son hulɗa da kai zai iya samun ka?
Zai iya samu eh, in kamar da rana zaka same ni, amma a can ne da dare kamar ina gida ne.
Ko akwai lambar waya da iya samu?
Akwai ta, akwai lambar waya ta guda biyu ne. Akwai 080 35 88 72 41, akwai kuma 090 76 00 18 92. Lambobi na kenan guda biyu wanda nake amfani.
Son siya da mai son hulɗa da kai zai samu?
Yawwa. Insha Allah in kira ni a wannan zai same ni.
Wa zai ce?
Zai Alhaji Ɗahiru Muhammad. Yawwa, ya sha Allah.